Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sababbin videos. Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yanda ake measurement na kaftan gown. Sometimes ina yawan gani a cikin group ko kuma in an je kaftan gown ana mata shape ko kuma hips, shape ɗin hips. So a yanzu da insha Allah za mu yi bidiyo yanda ake haɗe ta da yanda ake mata measurement ɗinta da za a yi shape ɗin ya fito yawa. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel namu mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma a mana liking kuma a mana sharing zuwa ga 'yan uwa masu son su koyi ɗinki online ko kuma ƙara ƙwarewa akan ɗinki ko kuma sanin yadda ake kuma harkar ɗinki. To sai a neme mu a kan lambar wayar da ke kan wannan bidiyo, 07063797571. Yawa, so wannan kaftan gown ce. Kaftan gown na riga na yanka ta, na haɗa ta, na yi ladin, na yi komai kamar da muka yi bayani a cikin bidiyon mu na jiya, bidiyon mu na yadda ake haɗa straight skirt. Na ce muku yadda nema wannan, ita ma kaftan gown haka za a yi mata. So kun gani ko? Kun ga ƙasan kaftan gown ɗin, ga yadda ƙasan ta yake. Kun ga yadda ƙasan yake kamar yadda aka yi ma wancan ɗin. Wannan kaftan gown mai tattara gaba shi, yanzu ana yayin wannan style ɗin mai tattara gaba ɗin nan, ana ɗan yayin shi na kaftan gown. So kun ga wannan shine na yi yanzu. Wannan shine gaban riga, wannan gaban rigan ne, nan gaban rigan ne, bai wani style ba. Style ɗinta ga hannun pattern ne na fi so, pattern ne na fi so da atamfar su ne na ba a nan. Yanzu wannan pattern ɗin sai a cikin da stone har zuwa na ƙasa. Sannan kuma nan shine tsagan rigan, tsaganta na gaba, tattaranta na gaba. Kun gan shi nan kamar yadda ake tattaran baya, bayan riga, to na gaban ma haka ake yin sa. Kun gani ko? Gashi kamar yadda ake tattaran bayan riga, yadda muka yi bayani yadda za a yi na ji, yadda ake ji nan. So amma a ɗan kwai wani hanzari ba gudu ba nan wajen, saboda tattara rigar nan kala biyu ne. Akwai wadda ake yi tsakiya, tsakiyar riga, akwai wadda ake yi gefe. To wannan wadda ake yi gefe ce, kun ganta, wannan ta gefe ce, kun gani ko? Wannan ta gefe ce, ba tsakiya, saboda ga tsakiyar rigar nan, ga tsakiyar rigar. So kuma da mun yi ta gefe ta. So gaskiya a ɗan kwai wahala wajen fitar da wannan tsagan gaskiya, don ni ma kaina da yake wanga shine farko na fara irin wannan. A'a, ba shine asali, ba shine farko ba. Na yi gaskiya, amma a yadda ni tunanin zan yi shi yayi, kuma na yi sai da ɗan ba da feluwa, to sai da ɗan gyara. To amma kun je gani yadda na yi, kun gani nan gaba ɗaya na yanke shi, yanke shi na yi gefen rigan kenan, na yanke shi gaba ɗaya har ƙasa. Da na yanke, sai aka yi landing, aka zo aka kuma haɗa shi kamar shape ɗin zip. Da aka yi shape ɗin zip, sai aka zo aka jona wa wannan ƙyallayen, aka jona ƙyallayen nan na tattara da aka yi, aka jona su. Wannan shine yadda ake yin tattara ta gaba ɗin nan. Idan ko ba a so a yanka, so ana iya kawai sai bayan an yi landing, kamin a birkita, sai a yanka rigan, a yanka. In aka yanka, sai a yi landing, a birkice, a yi komai. In aka birkice aka yi komai, kawai sai a zo a ɗauko ƙyallen tattaran, sai a jona shi a kan wannan ɗinkin, a jona shi kawai kan wannan ɗinkin. In aka jona shi, to shi ma dai zai yi, shi ma dai haka nan kuma ya yi. Amma dai wannan shine bayanin yadda ake tattaran nan ta gefe. Wannan gefe ne na ita kaftan gown wanda ake yi yanzu. Idan kuma gaba za a yi ma, shi ma dai yadda aka yi ɗin nan, gaban ma haka za a yi. Da kuɗi mana. Gaban ma haka za a yi yadda aka yi ma nan bayan, yadda aka yi ma nan, idan nan gefen, gaban ma haka za a yi. To. To wannan shine gaban rigan. Na riga na haɗa shi, na mai landing. Yadda ake landing ɗinsa, Kun gani, turn up ne idan na yi bayani yadda ake lalle ɗin na jiya. Da mana duka mu kasan nono yadda ake gine bayani yadda za a yi turn up, yadda za a yi turn up ɗin skirt, straight skirt da muka yi bidiyo a yau ko yau ne muka bidiyon ko yau muka ɗaura bidiyon, yau ɗaura bidiyon yau ɗin na ɗaura shi na akan sabon channel ɗinmu. So yadda aka yi turn up ɗinsa, shi ma wannan haka nan gaba kenan. To, ga kuma bayan rigan nan, bayan rigan ne, bayan ta ne nan. Kun ga shi ma ai mai tattararsa da tattararsa nan, amma shi ba zan wani ba sai na haɗe shi ma dai. Kun gani yadda aka yi bayan skirt, straight skirt, shi ma wannan haka za a yi masa. To, yanzu za mu je haɗa rigan, za mu je haɗe rigan saboda a ga yadda ake measurement ɗinta shaf shaf. Yanzu za mu fara haɗe shoulder. Yawa, za mu haɗe shoulder kai tsaye, misali kamar haka. Na san nan wasu za su ce aiki da turn up ɗin shi haka ko in turn up ɗinsa haka. Eh, duk ina yi, duk ana yi kamar haka yi, ina yi, amma ni gaskiya ban cika yi ba. Amma dai kuma duk ana yi, kuma ina yi wata ina yi, amma dai wannan ni gaskiya ba na yi. Ina yi, amma gaskiya ba koyaushe ba. Kawai ɗinke shi zan yi ba tare da na ɓoye ɗinkin ba, na ɓoye yanka a tamfar. Kafin measurement na riga, kowace riga in sa measurement ɗinta ba za a yi ba sai an fara haɗe shoulder, sai an fara haɗe shoulder nan kenan. So kun ga na haɗe shoulder ko? To, yanzu sai mu je kan measurement ɗin mu kai tsaye. Misali, kun ga ita rigan, kun ga faɗinta da yake mai rigan ta ɗan da jiki. Yawwa. To, yanzu abin zan yi, sai in diba measurement ɗina na mai wannan rigan. Nawa ne bust ɗinta? Bust ɗinta kamar 21 ne, a bust ɗinta 20 ne, waist ɗinta kuma 17. Bust ɗinta 20, waist ɗinta 17. Ga aka ce bust, ga shi nan tsakiyar riga, daga nan tsakiyar riga za a fara tip, misali kamar haka, kamar haka, tsakiyar rigan a sa tip. Kun ga 10 daga nan zuwa da inci 10, daga nan zuwa da inci 10. To sai a aza a yi alama. Sai a yi alama ta inci 10, shine 20 inches kenan. So ana ɗan iya ƙara kamar inci 1 haka. So ni zan ƙara kamar inci 1 saman da ainihin awanta, sai ya ƙara rabin inci, ya sa 10 da rabi. Kuma ko 10 madadinsa duk daidai ne, ba wani matsala. To, sai a dawo tsakiya, waist. Waist ɗinta shine daga kafaɗa zuwa 15, ga 15 nan ko? To shi sai a zo a auna daga tsakiya, shi sai a zo a auna inci 8 da rabi. 8 da rabi shine 17 kenan. Shi kuma sai a mishi alama. To, sai a zo daga nan, daga waist ɗinta zuwa, tun da wannan kaftan gown ce, dole akwai shape ɗin hips ko? Kafin hips ɗin ya sama. To, daga waist, daga ƙarshen half cut zuwa kunkuru, daga ƙarshen half cut zuwa kunkuru inci 3, ga inci 3 nan, sai a fitar da shi. Wanda wajen yanka rigan ma an fitar da shi ko? Wajen yanka rigan an fitar da shi. To, sai daga waist, daga kunkuru zuwa hips inci 9, daga kunkuru zuwa hips inci 9, shi ma sai a zo a fitar da shi inci 9, ƙarshe na fi suwa. To, sai yanzu nan galibin measurements in waist shi a measurement ɗin kunkuru. Dama mun sha wannan bayani cewa measurement ɗin waist, measurement ɗin saman ciki shine girman kunkuru. Mafi yawan mata, 99% ɗinsu, kashi 1 cikin 100 ɗinsu, kashi 99 cikin 100, dukkaninsu kunkurunsu da cikinsu girma ɗaya ne. Waɗanda ke ɗan ba da saɓani ɗan kaɗan ne, ba su da yawa. To, sai a dawo nan gefen kunkuru, shi ma a sa mishi inci 8 da rabi ko inci 9, amma yanzu sa inci 9. Nan nisa inci, a'a, ba inci, inci 8 da rabi ko?
8 da rabi nan, sai nan kuma inci 9. Yawwa. Sai hips ɗinta. Hips ɗinta kuma 42 ne, ma'ana 21. Shi ma sai a zo daga tsakiyar rigan, shi ma sai a auna 21, gashi. To amma na kaftan gown gaskiya ba wai za a sa ainihin awon mai awo ba ne na kaftan gown. Ba za a sa ainihin awon mai awo ba. Yawwa. Wadda 21, wadda 21 nan ko? To amma zan sa mata akalla ya kai 23 ko 24. Zan sa 24, sai in yi ma 12 alama daga tsakiyar riga zuwa inci 12, sai na mishi alama. Kun gani ko? To, yanzu daga nan sai a sa rula a ja layi daga bust zuwa waist, gashi kamar haka. Sai daga waist zuwa kunkuru, shi ma a ja mishi tashi guntun layi kamar haka. Sai daga kunkuru zuwa hips, shi ma a ja mishi layi kamar haka. To, ina yawan bayani cewa abin da a faɗin hips shi a faɗin ƙasa riga. So yanzu daga nan 12 ɗin nan har ƙasa zai je ne straight, babu wani shape, ba wani abin. Amma idan an so ana so ƙasa ya ɗan mace, to ana iya a ɗan misali yanzu ga misali ban mu ja layi daga nan, ai ga waist ɗin mu ko ga hips ɗinta nan, faɗin hips ɗinta shi a faɗin rigar. To kawai sai a ja dogon layi kawai zuwa ƙasan riga kamar haka. Kun ga yanzu ya je straight ko? Ya je straight. Kun gani? To yanzu idan ana so ƙasan shi ɗan mace, kada shi je shi ɗan shape, kamar wani bidiyo da muka yi na yadda ake style ɗin kaftan gown mai tsaga gaba. To yadda ɗin da shape ƙasan ya ɗan mace kaɗan saɓanin abin ga. To eh, ana so a ɗaya wannan. To misali sai a ɗan so shi kuma daga nan wajen waist hips ɗinta sai a ɗan yi shape kamar haka. Misali kamar haka. Kun ga ba da yawa ba. Daidai nan ƙasa, daidai faɗin inci 2, kamar nan inci 2, sai a ɗauko shi daga hips. Kun gani ko? Ya ka ɗauko ɗinki, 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 ɗinki fa zai zo curve, ya yi curve, ya yi curve, ya zo curve, a ɗauko ɗinki haka, a ɗauko shi haka ya zo, ya zubo, ya tafi. Ya ka zo nan sai ya ɗan shape ɗin curve ɗin hips. To in za a yi mai straight ne kawai ba wani ɗan shape ɗin gaba ɗaya ƙasa, sai ya wuce tsaye. In kuma za a yi wanda yake da ɗan shape ne, ya ka zo haka sai a zuwa ɗan ɗauko haka, ya ka zo sai a dawo. Da an zo sai a fita, ya dawo daidai straight. Wannan zai mata straight ne, babu wannan shape ɗin, sai a kalle mu a ga za mu ɗinke. Idan kun yi wannan, kamin ku haɗa rigan sai a juya a yi mishi haka. Misali, a yadda zai fi muku sauƙi, haka nake yi, zai fi muku sauƙi, sai a yi riga haka, a lanƙwasa gaban rigan kamar haka. Kamar haka, kun gani, kamar haka za a lanƙwasa rigan. Ya kai mata haka, to sai a ɗinka. Misali a haka a ɗinka, a saki number tela misali. Kun gani ko? To, kun ga an ɗinke ko? To sai a zo kuma a walwale. A walwale. Sai aka walwale, so kun ga wannan gefen da ba mu yi zane ba, wannan gefen da ba a yi wa zane ba, kun ga layin ɗinkin ya fito ko? Kun ga layin ɗinkin ya fito. Kun gani? Ga layin ɗinkin ya fito. Kawai sai a sa alli, sai a fitar da ainihin layin. Kun gani? Ko straight skirt da muka yi bayani yadda ake haɗa shi, ko shi ana yi mai haka. Kun gane? Kun gani? Ko a je ƙasa sai a sa rula, a sa rula sai a fitar da layin. Kun ga yanzu ga hinan yanzu an yi haka. To yanzu kawai sai a zo a haɗe rigan. Ni duk wanga bayani da muku, duk ba haka nake yi ba. Wanga bayanin duk kawai na kuna ku don masu son san yadda ake yi. Ni ne ba haka nake yi ba, inda tun ɗazu, tun ɗazu, tun na gama da rigan ma. Yawwa, to amma an ku bayani ku za ku fahimta. To yanzu kawai sai a zo a haɗe rigan complete ɗinta.
Idan an zo wajen shape ɗin, zai zo a matsayin curve. Kun gani ko? Kun ga ɗinkin zai je, ba wai ɗinkin zai tafi ne a matsayin kamar kwana-kwana, a'a, yayi curve. Kawai amfanin layin da aka yi shi ne zai ba ku damar ku yi ɗinki straight, kai ya lanƙwashe. Yawwa, ina fata dai ana fahimta. To, kun ga yanzu wannan gefe ko an ɗinke shi, shi kuma wannan shi ma za a zo a mishi yadda na yi ɗin nan. So amma ni yanzu ba haka zan yi ba gaskiya. Ku da in kun zo kawai kun ga yanzu yadda ku yi, kawai sai ku ɗauko ɗinki da ƙasa. Amma ni ba haka zan yi ba, wanda ni ba na buƙatar ma sai na yi a wani abin da na yi muku yanzu. Kawai misali ni yanzu kawai yadda nake ainihin awo na iyaka ne kawai da muku bayani yadda abin yake, yadda za ku yi cikin sauƙi. Misali ni yanzu ba haka, ni yanzu haka zan yi, sai auna tsawon rigata. Yawwa, kawai zan auna ne. Bayan na auna shi, shi sai ya zo ya auna waist, daidai waist ɗina, shi ma ya auna shi inci 17. Kawai sai in sa in yi alama da miyau, ba ma sai na sa alli ba. Duk wannan abin da ne muku ba ni ba na buƙatar sai na yi shi. Kun gane ko? Sai in dawo in auna faɗin hips ɗina daga nan kenan, sai in auna shi nawa ne. Za ta masa 23 ko? 23 nan. Yawwa, so kun gani yanzu na gama haɗewa. Yawwa, kun gani ko? So yanzu abu na gaba da za a yi, shikenan kawai sai a zo a yanka, a ɗan yanka a haɗa shape, saboda idan ba a yi yankan ba shape ɗin riga ba zai misali daidai daidai hakko ɗin, sai a ɗan yanka kamar haka. Nan ma shi ma a zo a ɗan yanka shi. Yawwa, to daga nan kuma sai a zo a gyara hamata, a ɗan gyara hamata. Misali daga nan za a iya ido ma mudu ne, sai a ɗan gyara su, ɗan gyara su kawai su ɗan ƙara girma kaɗan. Kun gani ko? To, yanzu kawai abu na gaba za a yi shine za a zo a sa aljihu, a yi mata aljihu. Aljihu kamar da muka yi bidiyo, daga nan wajen zai fara inci 9, misali kamar haka inci 9, sai a inci 9 alama. Daga nan inci 9 a ja inci 15 ko 14, sai kusurwar sa hannu aljihu inci 7. Nan shine kusurwar sa hannu, nan shine faɗin aljihu. Kawai sai a ɗauko ƙyallen da aka jona ba. Wanda bai iya wannan aljihu ba sai ya duba a cikin channel ɗin akwai bidiyo yadda ake yi ma gown A shape ko kaftan gown aljihu. Wannan bayani shine yake aljihu na kowace riga. So wannan shine takaitaccen bayani yadda ake haɗa kaftan gown. Kun ganta nan, in Allah ya so da an birkice ta ansa, za ku ga ta koma daidai. Kuma birkice mu gani. So kun gani ko? Kun ga yadda ta kasance. Kun gani ko? Yanzu mun haɗa. So wannan ita ce kaftan gown yadda ake haɗa ta. Yawwa, ina ga wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kamar da na faɗa a farko, masu son koyon ɗinki a online, koyo gaba ɗaya complete daga farkonsa har ƙarshe, ko ƙwarewa, ko kuma yadda ake style kala-kala, to shi ma sai a neme mu a lambar wayar da ke kan wannan bidiyo. Kun ga wannan pattern da na ɗebe, na same shi abin, na same shi don me ake ce mishi? Breast part, breast part shi ne na sama wannan breast part ɗin, wannan pattern ɗin. In ana so a san wani irin breast part ne, breast part ɗin nan mai kauri, gashi nan, kun ga irin wannan mai kauri nan ne, amma bai da, kun ga shi da kauri amma bai da ƙarfi.
Kun shi ne, shi da kauri amma bai da ƙarfi. Da shi ne amfani na mamanna. Yawa, na mamanna wannan ne mana sha kai ne wannan. Yanzu kawai za a sa stone akan wannan fulawoyin, a sa stone ɗin jiya. Yawa, ɗinkin yayi ma'ana sosai. Yawa, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Assalamu alaikum, sai mun sake sarar da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.